Adam, bisa kan wannan tahiyar da aka ɗauko da koko da kuka ɗauko na wannan matsalar, kun yajin aiki sau ɗaya, kun yi sau biyu. To mu sani ba a nan gaba wani mataki ne za ku ɗauka? Shin burin ku dai shine dai watan ku a ba wai aboki wani abu ke so ba, kawai a kira ku ne a zamna da ku a tattauna, gwamnati faɗi abin da za ta iya, ku kuma ɓangaren ku menene za ku sassauta saboda a samu daidaito? Shin kuma ga dukkan alamu ke ganin kawo yanzu ba ku samu wannan ba daga ɓangaren na gwamnati, menene mataki na gaba yanzu?
To, insha Allah, Alhaji Zakari, ai ita kokowa Allah da kai ne ya ce inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Al'umma ba ta taɓa samun shanjima ba ta kowane al'amari sai ta nema da kanta da kanta. Ai ba a ba da liberté cadeau, ba hwada, ba zagi, babu tashin hankali, babu wata shi hayaniya cikin doka da dokan nan da ta ba mu izini, ita ce za mu bi kanta. Juma'a ta ƙara haɗa kanta, ta yi tsaye. Ai ba wanda ya mai ƙarhi sai mai al'umma. Ai ƙarhin al'umma ƙarhin ta yahi ƙarhin ka kai kaɗai. Wai ba dan Allah ba ne in al'umma ta yi tsaye ta zan tsintsiya maɗarmi ɗaya kawuwa da mun kai jiya, mun kai shekaran jiya, wai ba dan Allah ne za a saurara ba. Hakkin mu ne, kuma doka ce ta ce a saurari ɗan al'umma, dole ne sai an saurara. In ba a saurara ba, hanyar nan da mun ka bi kuma ita za mu sake nazarin kuma abun da za mu yi. Yanzu ba zan ciya ga abin da za mu yi ba, sai kuma lokacin ya yi. In ba a an ka yi ko oho ko an ka shiga gaba ci gaba da rufe shagunan mutane don ba su ɗauka ba, dole kuma mu dawo mu zamna kuma mu sa abun da za mu yi. Yanzu mun yi mai ai muna iya faɗa ma ƙasa gaba ɗai, ai ciwon ai duka na ƙasa ne, ba na Yamai kaɗai ba ne. Kenan nan gaba in Allah ya yarda za mu yi tsarin abun da ya kamata a yi. Amma muna hwata duk shugaba, shugaba na gari, mai mutunci, mai daraja, mai natsuwa, mai son gobe shi zamna lahiya cikin al'umma shi da lahira, wallahi sauraron al'umma shi ya kai.
Amma za a yi mamaki a ce har yanzu matsalar taku ta kasa karewa, hatta shugaban gwamnati, prime minister, ya shiga cikin wannan zancen.
To, da ya shigan shine nace akwai ɓoyayyoniya. Ai mu da hili muke, ɓoyayyoniya can ne ake ɓoyayyoniya. Muna ɗaki guda yanzu suka ce ban ganin ka. In ana son a gyara abun nan, wallahi bai da wuya. Babban ribar da nake nan ga ci, Zakari, nika jin daɗi, al'ummar yau ba irin ta jiya ba ce. 'Yan kasuwan ma na yau ba irin na jiya ba ne. Suna da ganewa, sun san me suke so, sun san ina za su tai. A zamna a daidaita shine hanya. Shugaban da ni so in yi maka bayani, shugaban kirki wa in yayi addu'a, kai da ba shugaba ba sai ya kai shekara 70 kana yi sannan ka kai tashi guda. Ta yanzu ka fassara shugaban da shi ko ba haka ba, kenan sai ya shekara 40 yana addu'a ba a karɓi addu'a shi. Mu ko kasan mu son ne muka yi Allah ya sabko mana ni'ima da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Ba mu da wata ƙasa sai Nijar. In an ka tsaya aka gyara, kuma ba mai hituwa daga waje ya gyara Nijar. Yan Nijar kin ne ya kamata su ma kansa adalci. Gwamnatin ce ya kamata kawai nace ma ta saki waɗannan ruɓa-ruɓa wanda ba manufansu gaskiya da adalci, ta rabu da su ta kama na gaske da a ci gaba. Ai ba su kaɗai ne.
Wannan matakin da kuke ɗauka kamar kuna ƙara taimakawa ne ma tsadar rayuwa ta ƙara yin tsada ga talaka, tunda duk da kuka yi yajin aiki kasuwanni sun rihe, talaka yana da buƙata, abin da ke da kwai kila bai da yawa, kuma ƙara tsada zai yi kafin ya samu ya biya buƙatar shi.
Nan babu wani confusion, Zakari. Talaka dan shi ne muka yi mu inda mun so yau mun ka yarda da na'ura, kai ba ka iya sayan shinkafa. Kai akwai abubuwan da in dai tana da TVA kenan kai ba ka iya sayan ta. Akwai abubuwan da yau in an kasa su kai ba ka iya sayan su, talakan bai iya sayan su. Ai ba dan mu ne ba kaɗai, dan al'ummar tamu ce muke tausaya ma. Akwai abun da yaukin da ma babu TVA, na gaya maka yanzu wanga ruwa wanda ga sayan butali 10 yau da ke ya sai biyu. Kasan dai mai sayan fiyawa ta wannan jikan nan ta dala 70 yau ya koma shan ruwan famfo, ya bar sayan ta, bai iya sayan ta. Yau har mun kai mu 'yan kasuwa ƙanani, in ka zo ka amshi bashi wuri na, ina jin duttikin ban iya baka, baka iya biya na. Ko da na baka ka ɗauka baka komawa gobe shikenan. Kenan abubuwan da annan da yawa ne, akwai talauci. Yau in ni ɗauka ma alkawali ina sai da kaya, gobe zan baka jika 20, da kyar in cika maka alkawali, da kyar, saboda ga fatara, ga rashin kuɗi, ga matsala, ga komi an jibga, kuma komi ya yi tsada. Amma tsadan nan na gaya maka wallahi ba hannun ɗan kasuwa ƙanana ne take hituwa ba.
Ɗan ƙaramin kasuwa akwai wanda fa ga saidawa ma ya hwaɗi don ya ci abinci. Kana da kayan jika 200, jika 2 tana baka shawa. Ko za ka mareta ga ka da kayan jika 200 amma baka da kuɗin kayan miya. In an ka saye cikin haɗuwa baka saida don ka kai ma iyalinka su karya. Kenan vraiment a zo a zamna a hito daga kawo da ni faɗi wannan masu hankali son kai da a saki wannan ruɓa-ruɓa a kama gaskiya a tsaya a yi adalci. Mu fa ba mu da wani adawa da wani. Kawo da wa ya faɗi, wallahi Allah ya shaida babu zancen siyasa cikin tahiyar mu. Yau in an gyara, a gyara, in ana ga gobe mun yi. Yau a ce eh kai na'urar nan mun shaye ta, iske gobe ana ga in mun ruhe shagon muka ce a ruhe, to sannan ake cewa eh adawa ce muke, eh ba ƙasa ce gaban mu ba. Amma ai gurin mu ne kullum muka faɗi a gyara. Eh an ka gyara shikenan mun zai adawa. A wannan kuma an yi zalunci, an yi son kai, an yi ha'inci. A buɗe hukum kai yau ba mutanen yau wallahi ba irin na jiya ba ne. Kenan a tsaya a gyaran shine mahi alheri kuma a ci riba mu duka gaba ɗaya. Amma in an ka ce wannan ruɓa-ruɓan mutane da babu takaici da shiki nake ji, kawo babban mutum mai mutunci ka zo kana faɗin abun da ba haka ba. Kaga girma ya faɗi, ka ce a buɗe, ƙaramin yaro shi ce na ƙi buɗewa. Ka ce ana ce ana shiryawa, ƙaramin yaro shi ce jiya ma ka faɗi ba har ba mu ga sakamako ba. Ai ka san girma ya faɗi. An yi abu raƙumi ya duka ya sha ruwan 'yan kaji da nauyi. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya shirya da mu.
Na gode, na gode Adamu. Son Allah, yanzu bisa kan wannan matsalar, menene kake ganin ya fi zama mafita tsakanin su 'yan kasuwar da ita gwamnatin, hashi talaka bawan Allah ya ga sauƙi a rayuwarsa, musamman dai wannan watan da muke tunkara?
Abinda mahita guda ce, Zakari. Kuma mahita ana iya hita, amma sai an yi gaskiya. Menene mahita guda? Ta yi guda har biyu. Ta farin dai, duk wanga abu da ka gani, in ba shugaban ƙasa ya sa bakin shi ba ciki, ba ta yi. Tunda ai duk mun san wanda abubuwan suke zuwa su koma.
Alhali akwai ministan kasuwanci,
akwai ministan, akwai chambre de commerce, akwai primature, akwai direction, akwai direction. To na rantsi da Allah sai shugaban ƙasa ya tsawata.
Duk ya gagare su
sai ya tsawata. Tunda ya trop de complicité.
Kenan akwai masu ana kulla ne, wasu na
walwalewa. Akwai wasu ana kulla, wasu na walwaliya. Sai shugaban ƙasa ya tsawata. Ya kwatanta musu su tsaya tsaf, shi tsaye da ruwan miya, shi ce a komo. Ga wada nika so. Tunda shi ne an ka zaɓa, ba wani minista ba. Minista naɗa shi ne an kaiwa. 'Yan ƙasa ba su zaɓi minista ba. 'Yan ƙasa ba su zaɓi prime minister ba. 'Yan ƙasa shugaban ƙasa sun ka zaɓa. In abu duk ya taso dole su kuka da shugaban ƙasa. Kenan in ana cuta musu, ana musu, kai har constitution ta haɗi. Tilas na da shugaban ƙasa ya yi haɗi ka tashin wanda zai shahe ma 'yan ƙasa hawaye bisa abubuwansu na rayuwa na zuwa yau da gobe. Kenan yau gata. Shugaban ƙasa ya kamata shi kira ministocin shi waɗanda kula da wannan abubuwan, shi ja kunnuwansu. Burin kujiya ba ta yi, tunda haraka ce ta rayuwa. Wani dodon bango bai yi, wani kwanance-kwanance bai yi, sai an bi durwa sak. An yi ma Nijar adalci, an yi ma shi da kanshi shugaban ƙasa adalci. Tunda diba gani, in gwamnati ta rage kuɗin, kenan cikin baitulmalin ƙasa akwai abubuwan da sun ka ragu da ba kuɗin da ba za a amfani da su ba da an ka zuba ma waɗannan mutane. To kuma abin da ya kamata su yi saboda talaka a biya mai buƙata ba su yi shi ba. Kai kamata na ma kai su gaban kotu sun ci amana. Ire-iren wannan, in dai abin ya tabbata haka. To ku na rage muku miliyar kaza don ku rage ma ƙananan commerçant, su ko su rage ma talaka. Yanzu an wayi gari na ga har kwana kaza ko wata kaza, tunda na ɗebe muku wannan abu tsawon wata guda. An yi wata guda kuma ba ku rage ba. Calcul za a yi in kai ku kotu ku biya gwamnati. Ku zuba ma ƙasa kuɗinta. Ba kuɗi na na ba shugaban ƙasa. A'a, kuɗin gwamnati ne, na ƙasa ne. Kun yi rubda ciki da arzikinsu, ku maido musu kuɗinsu, kuma a hukunta ku saboda kun yi rubda ciki da arzikin ƙasa.
An yi muku tallafi ba.
Ai ba mai zuwa ɗaya na ba shi cikin biro shi abin ga ai wannan surfacturation ɗin da suka yi da kingin mutanen nasu da aka yi. Ai ba su ɗaya na ɓarayi. Ai manyan manyan ɓarayi su waɗanga ma ɓarayi ne in an kai haka nan. In dai har gwamnati ya ɗauke musu wannan haraji. Tunda kuɗi na na biltamanin ƙasa an ka yahe musu. Kuma sun ka ƙi yin abin da an ka sa su. Sai inda turnama. Sun ci amana kuma sun saci ƙasa.
Kenan ya kamata a kai su gaban kotu su ba da amsa. Mi a dalili? Ba wanda a bisa da doka. Tun da constitution ta faɗi shugaban ƙasa shi da kanshi in ya taka doka, constitution ta ba da dama a yi mai shari'a na tafarki na doka. Balle wani commerçant ko matsayin shi. Kenan abubuwa na in ba sa son rai ba, Zakari, kowa zai sami rabon shi wadda doka ta tanada, kuma za ka ganin babu tashin hankali, kuma ka ganin kowa ya more da ya tabbata kuma yana buga gaba da ƙasar shi, ƙasar shi. Amma in ya zama to ana sa son rai, tunda mun sani, tunda shugaban ƙasa shi da an ka zaɓa amana ta ba waɗanga, tunda waɗannan ire-iren waɗannan mutane kenan kaga su uku sun ka ci amana, sun ci amana ƙasa, sun ci amana talaka, kuma sun ci amana shugaban ƙasa da ya ba su amana. Amana uku sun ka ci. To mi ga hana in an ka tabbata waɗannan amana sun ci su, dan mi ba a kai su gaban kotu su ba da amsa? Don saboda a tamna tsakuwa don aya ta tsoro, don gobe wani in gwamnati ya ɗauki mataki ne, gobe in an ce ka yi dole ka yi, ko in ba ka iya sai ka ce ba ka iya. To kaga irin wannan abu duk babu shi, sai ana taima talaka kama su shigo shigo ba zurhi, a ɗauko ai mai labule da can ciki ana ce ana hura mai wuta. Tunda an yi labule na an ce an rage, an rage, an rage. A larke talaka can iya ta saye sai ya yi kuka, sai ya hawaye jini ya samu abin da ya sa da bakin shi. Babban cin amana ne, Zakari.
A ƙarshe, sun Allah.
A ƙarshe, mataki na ɗaya kenan nika cewa wanda gwamnati shugaban ƙasa shi. Na biyu, mataki na biyu, to talakan Nijar in ba a yi haka nan ba, wai ba kira na muka yi talakan Nijar shi burjare mai iko ba, a'a. To talakan Nijar sai ya ɗauki tafarki na doka, ya amso incin shi tunda constitution ta ba da. Tunda yau ai kaga grève ɗin da suka ce suna yi, suke yi. Ai inda a tsaya adalci ne, ba grève ɗin su ɗaya fice ba. Grève ce da kowa ya kamata shi to shi buga gaba ce bai yarda ba. Shi ce bai yarda ba, in ma sun ka ce za su liƙe kasuwa, mutane su yi to su cike ba ma liƙe kasuwa ba.
Ba talaka sun gwada hanya ba, tunda sun wa compagnie téléphonique wuni guda.
Lokacin da compagnie téléphonique ne sun abu da an kai mata rib guda, ba ka sun jaye ba. To ko yanzu ire-iren wannan abin sai an yi shi. Mataki na biyu kenan ka gani waɗanda ga iya a hidda mutane cikin wanga abu. In ba haka na an kai ba, to kawai sai dai Allah ya kiyaye Nijar, tunda ita haraka duk inda kaga akwai zalunci, akwai rashin gaskiya, akwai cin amana, to sai dai Allah ya kiyaye.
To Allah ya kiyaye. So, Adam, menene fatanka, menene ko kira a
ƙarshe? Fatana na kira da nike yi, za ni tuni ne wata shekara da muke a lokacin gwamnatin Tanja. Talaka ya yunkura ya ce kaza bai da kyau, aka yi babban gangami. Akwai shugaban gwamnati na wannan lokaci nashi, shi ma ya yi babban gangami ya hiddo mutane. Amma da wannan shugaba yake da yake son yana da hankalin sauraron al'umma, sai ya ce ma shugaban gwamnatin ka nashi tai ka tattauna dai da talaka. Ai kaga sai aka saurari da ya gane nan ɓoyayyo ne ya ce aka yi mai babban riga ce aka sa, ai burkoshiya ya gane. To ko yanzu ga burkoshiya da aka yi, shugaban ƙasa ka gane waɗannan toto ne na cikin ruwa, ba su da ƙasa bayan su. Ka ce na gane dai ba ku da Bazoum, na gane in yaran nan suka ce a ruhe ana ruhiya, ku in kun ka ce a buɗe kuma a ƙi buɗewa, ku yara ku zo a tattauna. Yanzu shine ya rage ma shugaban ƙasa ya zo ya saki wannan hayaniya, wannan ruɓa-ruɓa, a zo a yi aiki na gaskiya. Muna ma ƙasar mu fata Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali, ya ba sojojinmu nasara akan abokan gaba. Kuma muna roƙi Allah, duk wanda ke da hankalin yaudara ko zalunci ko ha'inta 'yan Nijar cikin ƙasar Nijar ko waje, Allah ya ma 'yan Nijar maganin shi. Allah ya duk wani mai hankalin yaudara kuma duk mai hankalin gaskiya, Allah ya taimake shi. Ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Allah ka ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Kuma 'yan kasuwa, kirana na ƙarshe, ku ɗarme wandunanku, ko gobe wannan ƙungiyoyi suka kiraya, ku hito ku ba da goyon baya 100%. Kuma kiliyan mutane da ke cikin gari, kawai da san Allah ya ce, kuma ku hito ku nuna lalle tsadan nan kuna jin ta ga jikinku. In an ka sa wannan na'ura za a ƙara kashe ku, kuma ku ba da haɗin kai a yi gamuwa ta ƙarhi da ƙarhi.
Ku yi haƙuri dai, kar ku rufe kasuwanni cikin azumi.
A'a, to, tana iya ta kama, kuma tana iya ba za ta kama ba.